To, kowane mutum ka gani, kowane mutum ka sani a cikin layin da yake, a inda yake, yana son a ce shi wani ne. Ko da ma'aikacin lafiya ne, ko da ma'aikacin NEPA ne, ko da ma'aikacin kamfani ne, ko da ma'aikacin gwamnati ne, ko ɗan kasuwa, ko da a ce kai a ko menene, kawai mutum yana son ɗaukaka. Kuma yana son ya zama wani abu a abin da yake, ko menene kai. Amma baka san masifar ta ba, ita ɗaukakar. Baka san masifar ta, abin da kake kallo kawai daɗinta. Wallahi duk mutumin da Allah yi wa ɗaukaka, ko a siyasa, ko a wani abu, ko a harkar kasuwa, ko a menene, ko waƙa, ko kiɗa, ko menene, ya ce ma bai taɓa yi wa ɗaukaka kuka ba, bai taɓa yi mata kuka ba, to ka ce bai ɗaukaka ba, ka ce ba kowa ba ne shi, bai zama wallahi. Don wanda ya kai wallahi sai ya zubar mata da hawaye, sai ya yi kuka sanadiyar ta, wallahi sai ya yi hawaye. Sannan ina tausaya mutum da Allah ya ba wa ɗaukaka, ko Allah ya wa arziki, ko Allah ya ba shi kuɗi, ko Allah ya ba shi wadata, ko Allah ya ba shi ya zamanto sai da shi za a yi wani abu. To yakan ɗauki wata riga ne da zai dinga jinta a jikinsa kamar ya fi kowa, kamar kowa bai isa ba, kamar kowa bai kai ba, kamar babu wanda ya isa yi kaza sai ni, ko sai da ni, ko sai za a yi da ni, ko kuma sai na yi kaza, babu wanda ya isa ya hana. To in ba ɗaukaka ba, ka je ka kalli mutum, ka tuna asalinsa ko ka tuna farkonsa. Amma akwai lokacin da za ka zo kana kiran shi a waya ba zai ɗauka ba, kana voicing ɗinsa a waya ba zai ma reply ba. Kai ko uwarsa kaiwa addu'a ba zai ce maka amin ba. To ɗaukaka kenan, ita bala'inta kenan. Daga lokacin da ka ɗauki rigar ka saka, ko da ta arziki ce ko da ta wani abu, to daga lokacin ba za ka ƙara zama da zuciyarka lafiya ba. Sai a koma ana tsoronka, ana jin tsoron gaya maka, ko kuma a koma ana maka fadanci, ko ana gaishe ka, ko ana maka kirari. Haka za ka dinga jin kanka. Wani lokacin ma idan mutum ya fito yake to ana gaishe shi, za ga kamar ma bai san kana shi wanda yake gaishe shi, sai ga kamar ma bai san yana da shi yake ba. Kawai saboda jin kansa kawai dole ne a gaishe ka, ko dole ne kawai kai ɗin kai ne. Mostly za ka dinga ganin mutane suna tasowa daga wani garin, kawai za ga mutum ya ɗauko jaka ya taho, ce ya taho gurinka, yana son ka. Baya kallon nauyin da zai ɗora ma da wahalar da zai ɗora maka da halin da kake ciki. In ba wasa ba kai ma maleji kake yi. Ko kuma haka kawai mutum ya zo ya ce da Allah haɗa ni da wani, ya za in ga wani, ko kuma turo min lambar wani. Sai ka ji zuciyarka wani lokacin kamar ta fashe. Ɗaukaka, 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 ɗaukaka. Ana santa, ana santa, amma babu wanda ya san sharrinta da matsalarta da bala'inta. Allah kaɗai yake iya cire mutumin da Allah ya kai shi wani guri ya fita kunyar wasu mutane, wallahi sai Allah. Na farko, kowa na nema a gurinka, kowa na son ya matse ka, kowa yana son ya kusance ka, kowa yana son ya zama naka. A lokacin ta kuma zuciya tana zuga ka, sai ka ji a'a, wani da yake ƙaunarka dan Allah ba shi ba ne a zuciyarka, wani ne a zuciyarka. Kuma zuciyarka ba za ta taɓa haska cewar wani ba ƙaunarka yake dan Allah ba. Ɗaukaka, ɗaukaka, ɗaukaka manya. Ɗaukaka ce take sa za ka ga ana kiranka a waya kana kallo ba za ka ɗaga ba. Kuma in ba ya sabo wanda ya kira ka kawai don ya gaishe ka ne. Ɗaukaka ce za ta zo ta sa mutum ya je har gidanka ko ofis ɗinka ko inda kake aiki, ya je don ya gaishe ka, sai ka dinga ganin kamar wani abu ya zo nema gurinka, kamar roƙonka zai yi. Ɗaukaka ce za ta sa ba ka da ko sisi, Amma iyayen gidanka ba za su baka ko sisi ba. Saboda me? Saboda suna kallon a cikinsa kake, kana da shi. Sai ta danne maka. Ɗaukaka ce za ta saka za ka je neman aure a yi saurin baka, a ɗauka wani attajiri ne kai. Nan kwa rigar ce da ta ɗaukakar, babu komai a tattare da kai. Ɗaukaka, ɗaukaka, su ɗaukaka manya, na sara miki ɗaukaka, na sara miki. Eh, ita kaɗai, ita kaɗai idan ka santa, wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Ni ku zan so in ga mutumin da ya ɗaukaka, sunan ɗaukaka, wanda bai taɓa yi mata kuka ba. Zan so in gan shi. Assalamu alaikum. Allah ka shiryar da mu. Allah ka sa ɗaukaka kar ta zama silar da za mu samu matsaloli da wasu mutane, ko mu samu matsaloli da rayuwarmu, ko mu samu matsala da addininmu, ko mu samu matsala da zamantakewarmu, ko mu samu matsala da iyalinmu, ko mu samu matsala da yaranmu. Allah ka shiga tsakaninmu da ɗaukaka. Allah ka sa mu zauna ta zama mana lafiya.